Fara daga Fatiha da muka yi ko? Ko daga suratul Fatiha. Ni in na karanta Larabci sai ku fassara mu. Inda ta gagara sai mu abin nan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ina neman tsarin Allah daga shaitan jefaffe. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasu gunguri ne suke yi ba. Wallahi amfanin kanka ne. Allah ka dinga yi, babu wani kakkai tunanin wai manya ne ana karatu, wallahi ka yi. Eh, ka yi. Dan in ba yanzu kai ba, ba za ka yi ba. Babu inda za ka je ana ma haka kana ayi. Eh, za ka ga fa'idar shi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yawwa, arrahmanir rahim. Arrahmanir rahim. Kun ga hada sai shedan ma ya gudu ma ya bar zama gurin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Maliki yawmiddin. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ba wa'inda ka yi fushi da su ba kuma ba batattu ba. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladina an'amta alaihim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ka amsa mana ya Allah. Amin. To sai mu je suratul Nas. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas. Qul a'udhu birabbin nas. Malikin nas. Malikin nas. Ilahin nas. Ilahin nas. Min sharril waswasil khannas. Min sharril waswasil khannas. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Alladhi yuwaswisu, wanda ke sanya wasawasi, fi sudurin nasi, fi sudurin nasi, min aljinnati wan nasi. Qul a'udhu bi rabbin nas. Kace ina neman tsari ga ubangijin mutane. Malikin nas, mamallakin mutane. Ilahin nas, abun bautawar mutane. Min sharril waswasil khannas, daga sharrin mai sanya waswasi mai boyewa. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, mai sanya waswasi a cikin kirazan mutane. Min aljinnati wan nas, daga aljannu da mutane. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq. Kace ina neman tsari ga ubangijin safiya. Qul a'udhu bi rabbil falaq. Min sharri ma khalaqa. Min sharri ma khalaqa, daga sharrin abin da ya halitta. Wa min sharri ghasiqin idha waqaba, daga sharrin dare idan yayi duhu. Min.
Sharri ghasiqin idha waqaba. Wa min sharri naffathati fil uqad. Daga sharrin mata masu tofi a cikin kulle-kulle. Daga sharrin mata masu tofi a cikin kulle-kulle. Min aljin wa min sharri hasid, wa min sharri hasidin idha hasada. Wannan an san shi ko? Wa min sharri hasidin idha hasada. To mu sake. Qul a'udhu bi rabbil falaq. Kace ina neman tsari ga ubangijin safiya. Min sharri ma khalaqa. Daga sharrin abun da ya halitta. Wa min sharri ghasiqin idha waqaba. Daga sharrin dare idan yayi duhu. Wa min sharrin naffathati fil uqad. Daga sharrin mata masu tofi a cikin kulle-kulle. Wa min sharri hasidin idha hasada. Daga sharrin mai hasada idan yayi hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Kace Allah shine makaɗaici. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Allahu samad. Eh? Wanda ake nufin shi da buƙata. Allahu samad. Sai ka ce Allah. Allahu as-samad. Allah wanda ake nufi da buƙata. Allahu samad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kuma babu wanda ya kasance tamka a gare shi. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To, haza wassalam. Sai mu takaita ana, sai in Allah ya kai mu nan gaba sai mu yi suratul Masad. Allah shi sa mu dace. Wanda muka faɗi daidai Allah ya ba mu ladansa. Da muka kuskure Allah shi yafe mana. Sai a kira sallah mu amsa tambayoyi.
Mai tambaya na farko yana cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yace kamar wanda bai da aikin yi, baya da sana'a, sai ya samu gadi, amma kuma gidan giya, bar, mutum ya kamata ya yi koko? Shawara yake nema. A mutum ba zai yi ba, musulmi ba zai yi ba. Mutum musulmi ba zai yi gadi a gidan giya ba, ba zai yi dakon giya ba, ba zai ba da shagon don a dinga sauke giya ba, ba zai ba da mota shi a ɗauki giya ba. Dukkanin wanda ya yi ɗaya daga cikin waɗannan ababen yana da me ke da suna tsinuwa a kan shi. Za Allah sallallahu alaihi ya ce dukkanin su tsinannu ne. Haka ba za ka yi gadi ba, bai dace ba. Sannan tambaya ce, ina son a yi mini bayani tsakanin al'arwala ko kuma ake cewa ko alwala, dan na ji wasu na faɗin duka biyu, wasu na cewa arwala, wasu na cewa alwala. Wannan ya danganta. Abin da yake dai alwudu'u da larabcin kenan, da Hausa ya za a ce? Kowa sai ya faɗi da yaren shi. Ba adare ya adarcinka, ba gobiri ina ka, in arwala, in atawalla, duk yanda kuka yaren. In ka ji wannan ya ce alwala, ka dai sa abin da yake nufi. Wannan ya ce alwala, wannan ya ce wala, oho ne, an dai sa abin da ake nufi. Asalin shi dai alwudu'i ne. Haka can dai ne ban shiga tsakani ba. Tayyib, wannan ya ce tambaya ta ita ce, shin akwai inda musulunci ya halatta mu'amala tsakanin saurayi da budurwa? Halatta mu'amala tsakanin saurayi da budurwa? Wace irin mu'amala? In mu'amala ta soyayya ce, wannan haramun ne. Musulunci bai halattar ba. Bai halattar ba, haramun ne. Duk lokacin da mutum ya ce zai kulla wannan alakar, yana ɗaukar zunubi, sai ko lokacin da ya rabu da ita. In kuma ya sanadiyar lalacewar ta, ya san abin da ya rage mishi. Ya san abin da ya rage mishi. Allah ya shirye da mu. Haka babu shi a musulunci. Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, Allah ya saka da aljanna, amin. Tambaya ta ita ce kamar haka: menene hukuncin halaccin allurar rigakafi na a tsari na addinin musulunci? Rigakafi yana da kyau, amma wace irin allura? Rigakafi yana da kyau, ka sha magani saboda kar ka kamu da wani ciwo ko kuma ka tsare kanka, duk yana daga cikin kiyayewa. Wanka da kake da wanke hannaye da wanke abinci kafin ka ci, duk wannan rigakafi ne, kar wani abu ya zo ya cutar da kai. Akwai wani abu da tsofaffi ke yi a da, ban sani ba yanzu ana yi. Za a ajiye zuma a gida, ko duk ƙarshen sati ko ƙarshen sati biyu ko ƙarshen wata za a tattaro yara gaba ɗaya a ba su magani. Duk wannan yana daga cikin magunguna da ake bawa na rigakafi, ko in mutum yana da zafi ko makamantan shi, lokaci bayan lokaci ana yi. Amma irin rigakafin nan da turawa suke baku, ni ina da fahimtar bai kamata a karɓa ba, irin su polio da sauransu, wannan duk ƙarya ne. Yahudu bai taɓa baka, bai taɓa taimakon ka akan lafiya don ka rayuwa, ba a yi shi ba. Haka kawai da sisa suke turo mutane. Da kake ba mu magani kafin rigakafi, ba ni lokacin da kwanta in na zo ka bani mana. Wannan yana cewa, malam, ina son ƙarin bayani akan azumin alwashi. Shin daidai ne ko kuskure ne? Azumin alwashi daidai ne. Kun san alwashi? Bakance, kamar mutum ya ce duk lokacin da in na samu maîtrise ita sai na yanka rago, na yi alƙawari tsakanin da Allah. To lalle ragon nan sai ka yanka shi. Ko bai sai ka yanka shi. Tunda alwashi ka ɗauka tsakaninka da Ubangiji. In ko ka ɗauki alwashi, duk randa na samu mai so na tabbata a yi auren, sai na yi azumi guda biyu. Wannan azumin sai ka yi shi. Alwashi tsakaninka da Ubangiji, ba wai tsakaninka da mutum ba haka, a'a, tsakaninka da Allah ne. To duk mutanen da suke yin haka din, bautan Allah suke, Allah yana jinjina musu. Yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Cika alwashi yana da kyau. Wal yufu nuzurahum wal yatawafu bil baitil atiq. Yana daga cikin babban ibada da duk mutum da ke gudanar da ita, Ubangiji tabaraka Allah yana son su. Kuma in mutum yayi alwashi bai cika shi ba, wanda suke 'Yan uwan shi sai sun ramka mishi, sai sun mishi wannan in ya mutu. In ku gane ba abin wasa ba ne. Wannan yake cewa wajen wata tafiya ta kama ni, ya ce sai isko wasu wanda ba musulmi sai ya taimake su. Yin haka ɗin ya kyautata? Ƙwarai kuwa. Ka taimaka ma mutane, ba wai sai musulmi ba. Ko wata irin halitta ka isko, in dai mutane ne suna cikin wani yanayi, ko ba bautan Allah suke ba, ka taimaka musu da abinci da menene, wannan shine musulunci. Wannan cikakken insaniya kenan. An fahimta ko? Sannan ya ce shin menene hukuncin haƙƙin musulmi da kafiri? Idan musulmi ya cuci kafirai a nan ranar tashin kiyama za a yi haƙƙi? Ai musulunci bai ce ka cuta ma wani ba. Babu inda musulunci ya ce ka ce ka cuta ma wani. Saboda mutumin ne yana arne, ka kashe shi ka gudu, ka ce babu hisabi. A ina? Kar ma ka kuskura ka cuci mutum, wa mushriki ne ko kirista ne ko musulmi ko wane iri ne, kai musulmi baka da wannan hurriya. Addinin musulunci bai karantar da wannan, yana karantar da taimako, taimakekeniya tsakanin juna da adalci. Haka ba wannan zalunci ba a yi shi don saboda mutum ba musulmi da kace ka zalunce shi, wannan ba Islama ba ne. Wannan ya ce, "Salamu alaikum warahmatullah, malam, ina son a taimaka min da addu'a." Yace saboda akwai wani sabo da nake yi shekaru da shekaru, amma har yanzu na kasa barin shi, kuma in na yi sabo sai ya dame ni, ina buƙatar addu'a. Muna roƙon Allah Maɗaukaki Sarki ya taimake ka. Yawaita kusanci ga Allah, ka yawaita karatun Ƙur'ani da ambaton Allah, ka bar bari sallah tana barinka. Duk wannan abu abin da ke kai ka ka je ka aikata wannan sabon, ka yi shi. In kana da abokanai da tare da su kake, ka rabu da su, sai Allah ya taimake ka. Kun fahimta ko? Yawan kusantan Allah shi ke sa ka rabu da sabo. In abokanai ne kake da su, rabu da su duk inda kuke da su kuwa. In wani lokaci ne, wannan lokacin ka kashe shi, ka ɗauki wani abu mai amfani ka dinga yi a daidai lokacin. Tuna Allah, tuna makomaka, tuna irin azabar da Allah zai maka, to shi zai sa sai ka nisanci wannan sabon. Allah ya shiryar ma, Ubangiji Allah shi taimake ka ka daina wannan sabon. Wannan ya ce ina barin addu'a ga mahaifiyata da bata da lafiya. Allah ya sharrabe ta. Allah Ubangiji Allah muke roƙo ya bata lafiya. Allah ka bata lafiya, Allah ka sauwaƙe, ka sa kafara ne. Yace wannan, ya ce malam, ni ne ina tare da wani aboki na ne. Yace ɗaya sai ɗan rashin jituwa ya samu tsakanina da shi. Ina ƙoƙarin ina gaida shi bai amsawa. In ma na isko shi cikin mutane, in na yi magana sai ya banza da ni ya juya, bai kula ni kwata-kwata. In ma hira ake yi, sai ya yi ƙoƙari ya bar ku da hirar ya tafiyan shi. Ya ce je veux beaucoup d'explications sur ça. Babu wata explication, ka ci gaba da biyan shi, ƙila laifi kai mishi, ko ba haka ba? Sannan kuma kai kuma da aka yi ma laifi, ka ji tsoron Allah, ka ɗan sassaƙato mai hakan nan. Lokacin da kake tare da mutum, ka guji saba mishi. In kuna tare da mutane ku biyu ko uku ko au-delà de ça, ka yi ƙoƙari kai kar ka zama kai ne kullum ke cuta. Kar ka zama kai kullum kai ne mai laifi. Ka zama kai ne ka fi kowa kirki. An fahimta ko? Lokacin da kuke ku biyu ko uku ko haka sama da haka, dole sai an sami saɓani. Yau a yi rigima, gobe a yi, ku dinga ƙoƙarin sasanta tsakanin. In ka yi mutum abu ba daidai ba, ba shi haƙuri. Kai kuma da aka ba haƙuri, ka ɗau dangana ka haƙura. Amma kuma kar ka ƙara aikatawa. Ƙeta da mugunta ba shi da kyau. Lokacin da mutum ya buƙaci ka yafe mishi bisa ga laifin da ya yi maka, ka yafe mishi. In ka ƙi yafe mishi, ya zama gaba. Shi fa in ya ci gaba da binka, ba shi da laifi. Amma kai da ka ƙi bi, kai ne mai laifi yanzu. Kakka yadda ka mutu kana gaba da mutum. Ka yi ƙoƙari in za ka kwanta ka kwana, ka kwanta da dare, ba ka riƙe kowa a zuciyanka ba. Kowa ya ƙoƙari ya haka. Babu wanda ka riƙe da a zuciyanka, baka gaba da kowa. Kun fahimta ko? Allah ya sa mu dace. Allah ya sa kuma ya ranka ko ya gane.
Ina ga wannan shine ya taƙaice zamu.